Amma kwa Sadiq ya cika mara mutunci. Yanzu duk irin biyayyan nan da yarinyar nan take yi mai, abin da zai saka mata da shi kenan.
Ai gara da ya sake ta ma. Domin ina amfanin zama da ɗan iska mara mutunci wanda bai san darajar mutane ba. Ai rabuwa da shi ni gani ni kawai shi yafi min alheri a tattare da ita.
To, kan shi dai ya yi wa. Ita yarinyar nan samari ne da ita birjik, amma aka hana kowa aka ɗauka aka bashi. Shikenan kuma sai abu ya kasance haka?
Ato, ni ma abin da na ce kenan. In ban da ƙaddara ina Rukayya ina wannan banzan wai shi Sadiq.
To, bari ta gama iddanta. In Allah ya yarda, mu za mu nuna mai ba mu ake ma irin wannan wulaƙancin ba, insha Allahu saurayi za ta aura wanda bai taɓa yin aure ba.
Rukayya! Ba za ki je ba.
Umma, ki haƙuri ki bani na je, saboda na ji da me ya zo mana. Kin ga idan yanzu ban je ba sai ya zaci ma tsoron shi muke ji.
Idan sasantawa ya zo yi da ke, matuƙar ina raye, ba za ki taɓa sasantawa da shi ki koma gidansa ba. Kin ji na gaya miki.
Ko Umma barin je dai in ji.
Kuma kar ki daɗe, ina nan ina jiran ki. Mara mutunci.
Me ka guri na?
Ba zuwa ne gurin ki wani abu ba, na zo in gaya miki ne ki kwashe kayanki daga cikin ɗakin nan saboda ina da buƙatar ɗakin.
Zo ka ce in je in kwashe kayana. Ni da kaina zan je in kwashe kayana saboda ba na ajiye shi a gidanka ba ne dindindin.
Buƙatar ɗakin ne ya taso shi yasa na zo in gaya miki. Ki gaggawa zuwa ki kwashe.
In na samu lokaci zan zo ma.
Maganar kin samu lokaci ba bai taso ba, aure nake so in ƙara yi, saboda haka ya kamata ki kwashe kayanki kawai.
Ina ruwana da auren da za ka. Ko matan duniya ne za ka aura ba fa matsala ta bace ba. Ina ruwana kuma.
Haka ne, a yanzu babu ruwanki da auren. Amma nan da lokaci kaɗan za ki ga ruwanki da auren, tunda kin sa wannan masifaffiyar ta zo tana wa mutane buyagi.
Dan Allah dan Annabi dakata. Kada ka yadda ka zagi mahaifiyata. Saboda idan ka zagi mahaifiyata ni ma zan rama. Saboda uwa bata fi uwa ba.
Ba zuwa ne ki min wata nasiha ba, na zo in gaya miki ne ki je ki kwashe kayanki. Idan baki kwashe kayanki ba kuma zan fito da kayan wajen in watsa da su. Ruwa ya take su lalace, ba abin da ya mun gaskiya.
Ai ko da na ji daɗi.
Amma kina ganin shi ne sakin zai yarda ya auri bazawara a matsayinsa na saurayi da bai taɓa aure ba?
Shi ya sa ba Hafsa. Ya za a yi ce ba zan yarda ba? Ai kin gani zai share wa Rukayya hawaye kenan. Kin ga sai to maza ta riga wannan mijin nata aure. Kuma kin ga da zarar ta yi aure zai ba shi haushi.
Ni shi ma ina ganin cewa zai amma na fi son sai ya fito da sauri sauri a lallaɓa gaggawa. A bi komai a cikin ko na mai.
Na gode. Allah ya saka da alheri Hafsa. In wanda ke wa zai mun wannan.
Ke ni fa na gaji da jira har yanzu gayan nan bai zo.
Kai Fa'iza, yanzu fa zai zo. Me yake ci na baka na zuba?
Assalamu alaikum.
Ana maganan ka sai da.
Ai ni a duk inda kike ke muradin zuciyata ina kusa da ke.
To ina yini?
A lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Ba gajiya ya yau.
Lafiya ƙalau.
Wannan ko ban tambaya ba ita ce Fa'iza ba?
To, wa ya gaya maka sunana? Ko dai ke kika faɗa mishi?
Ai ko bata gaya min ba. A fuskar ki na gani. Saboda a koda yaushe kike tare da farin ciki na.
To yayi kyau.
Mansur, ga Fa'iza babbar ƙawata da kake ta shan labarinta.
Sosai.
Faɗi gaskiya ko dan kin ga a gaban shi ne.
A'a, ke ma kin san cewa in bai yi ba zan gaya miki. Amma wannan gaskiya na gaya miki.
Wai haka.
Ya yi kyau, gaskiya ba laifi, amma na miki saurayi.
Gaskiya ban fahimci me kake nufi ba.
Ni dai already na riga na mata saurayi, kuma abokina Safwan.
Ah, ni kan an mun miji.
An mata miji.
Sai mu je mu karɓo ki. Ba kya son mu zauna tare?
Ha da ke?
Ba kya son abokin saurayin nan? Ko in ce mijina?
Ha da ke?
Sai mu zama ɗaya.
Ko?
Me fi wannan wulaƙanci? Har gida fa ibiyo ni wai in zo in kwashe kayana saboda yana buƙatan gidansa. Wai aure zai yi. Ki duba fa ki gani. Ko wata ɗaya ban gama yin idda ba, amma har zai yi aure? Gaskiya namiji butuli ne.
Ai namiji ba ɗan halak ba ne. Wane irin halacci ne baki yi wa Sadiq ba, amma gashi abin da ya saka miki da shi.
Ai ni duk irin wulaƙancin da Sadiq yake min, ban taɓa tsammanin zai iya saki na ba.
Ai in dai namiji ne, kaɗan ma kenan kika gani. Ki je kawai ki kwaso kayanki tun kafin ya ɓaro miki da sabon wulakanci.
Insha Allahu zan je in kwaso kayana a wannan satin. Dama saboda inda zan sa ne har ya sa na ɗan jinkirta, amma yanzu na samu ɗaki zan je in kwashe.
In Allah ya yarda ma wani rabon ke kiran ki a gaba.
Haka ma mutane suke ce min.
Ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninka da Rukayya ba. Kwata-kwata ban ji daɗi. Da a ce ka yi haƙuri ka kai hankali nesa, ai duk da abin bai kai da an ce an yi saki.
Ni kaina ban yi tunanin zai zama haka ba. Ni fa ban ɗau abin wani abin ɗaga hankali ba. Ka gane? Kawai dai abu ya riga ya faru ba yadda aka iya.
To wannan abin ai da kai da ita za ku zauna a cikin gidan nan ku sasanta abubuwan nan ba sai kowa ya ji ba ma.
To ni ai da na je ofis abin da na yanke ma zan je in samu magabatanta in sanar da su cewa ga abin da ke faruwa. Idan na sanar da su na tabbata za a ɗau mataki a kai. Amma kawai sai ga mahaifiyar ta zo ta buɗe min wuta ta riƙa rashin mutunci yadda ranta yake so. To wannan fa da shi ya kwaɓa al'amarin gaba ɗaya.
To amma fa gaskiya yadda na ji, cewa aka yi dukan tsiya kai mata har sai da mutane suka shigo suka cece ta. To kaga kuwa tsakani da Allah babu iyayen da za su ɗauki a zo a dakan musu ya.
Ikon Allah. ‘Yan sharri kenan. Haka ne, ka yi gaskiya abin da ka faɗa. Amma ya kamata a ce kai ka fi kowa sanin halina. Ni ne zan sa hannu na dukanta? Ni ban dake ta ba, amma hana rantsuwa na taɓa marinta so ɗaya.
To shi wannan abin ɗin da ya faru garin yaya hakan ta faru?
Sharri fa kai min.
Sharri? Ta yaya za a yi hakan ya zama sharri bayan ko ina maganganar da ake ta yi kenan cewa ga abin dukan ta kai?
To, barka ji.
Ke ce haka da sassafe? To sanda zuwa. Tunda na ganki da wannan sassafen, na san cewa magana kika zo da shi ko?
Akwai labari, Allah ya sa da ya fita.
Ke ce haka da sassafe?
Kai, eh wallahi.
To sanda zuwa. Tunda na ganki da wannan sassafen, na san cewa magana kika zo da shi ko?
Akwai labari, Allah ya sa da ya fita. Ina fatan dai baya yana cikin da kyau yanzu. Ya ake ciki? Ina fatan dai ya fita ko? Kamar yadda na shaida miki zan koma wajen malam. To na koma. Kamar yadda kika yi amfani da wancan, shi ma wannan haka za ki yi amfani da shi.
Tunda ne wancan haka zan yi wannan ma.
To yanzu ya labari. Dama abin da ya kawo ni kenan kika gani tun da sassafe. Zan koma yanzu.
To shi kenan, tashi mu je a raka ki.
Ka ji dai abin da yayi ta yanke na aura maka ƴarta. To don haka ka gani ba zan ce komai ba. Domin umarninta umarnina ne.
Gaskiya ne.
Dan ban isa abin da ta faɗa ba in ce a'a ba.
Haka ne.
To don haka kai ma abin da zan gaya maka, yanda ta isa da ni, ni ma na isa da kai.
Haka ne.
To don haka abin da nake so da kai, ka shirya ka kama hanya ka tafi gurinta, ka je ku je ku tattauna maganganun da za ku tattauna da ita.
To mama, ban ƙi ta taki ba, akwai yarinyar da muke maganan aure da ita a can inda nake. To dama ina so in kawo ta ma ki ganta ko in gabatar miki da zancen aurenta. Allah bai kawo lokacin ba har gashi kin yi maganan auren nan.
To yanzu ra'ayina za ka bi ko kuma ra'ayinka zan bi?
Mama kenan na isa. Umarninki dai zan bi.
To shi kenan.
Ai umarninki ya fi komai.
Yau, Allah ya maka albarka. Abin da nake so ka tashi ka shirya ka kama hanya ka je wurinta. Duk abin da kuka tattauna shi kenan. Kar ka sake ka ce za ka yi mata kuskure ka ja min baƙin jini. Ko ba haka ba? Yau. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah Ubangiji ya sa mata arzikin ka ce. Allah ya sa mata arzikin ka ce. Madalla.
Zan tafi.
To shi kenan. Ka gaishe ta.
To za ta ji. Sai an jima.
Ka gaishe ta da kyau. Ka ce ina gaishe ta da kyau.
To yayi kyau.
Ni ma zan zo.
To ba komai.
Yauwa.
Na gode.
To gaskiya ni ba zan iya tunkarar Maryam da wannan maganan ba. Kuma ko da za a je gaskiya ba da ni ba.
Ba komai, ni zan iya zuwa in same ta, na san za ta iya min uzuri. Shikenan.
Amma me yasa ba za ka ma Hajiya bayanin komai ba, Mansur?
Gaskiya ba zan ma Hajiya musu ba saboda ta ji a ranta ita ni kaɗai ne zan iya faranta mata.
Amma ka tuna halin da Maryam za ta iya shiga ciki. Kuma kai da kanka in baka manta ba ka ce Maryam kawai.
Gaskiya ne. Sawun giwa ya take na raƙumi. Babu sama da uwa fa a duniya. Shi ya sa na yi haka. Zan mata biyayya kawai.
To shikenan.
Ta yaya za ka ce haka, Mansur? Dama yaudara ta kake yi.
Maryam, wallahi ba yaudaran ki nake ba. Kawai zaɓin iyayena ne, sun riga sun zaɓan min matar da zan aura.
Ce min fa kake za ka auri wata. Akwai wata yaudara da ta wuce wannan? Kuma ka ce ba yaudara ta kake ba, to me kake min?
Umarnin iyayena ne su suka zaɓan min matar. Umarnin iyayena ne, Maryam. Ya na iya.
Ashe dama ba soyayya kake min ba. So ƙarya kake min. Cuta ta kake, ka yaudare ni ka hana ni bin wanda nake so ya zo wurina. Ka zo ka ɓata min lokaci, ba aure na za ka yi ba.
Wallahi Maryam, ina son ki a cikin zuciyata kuma ban taɓa son wata ƴa mace irin ki ba.
Abin takaici, wai kai kake cewa kana so na, da na yarda amma yanzu ba zan taɓa yarda ba. Ka cuce ni, in Allah ya yarda ba zan taɓa yafe ma ba kuma Allah sai ya saka mu. Kin ji abin da Mansur ya min. Wai ni Mansur zai yaudara. Wai zai auri wata. Wai har yake ce min wai umarnin mahaifiyarsa ne.
Ki haƙuri, duk maza mayaudara ne. Amma don Allah ki yi haƙuri.
Wallahi ya cuce ni. Sai da na koya min sansa ta ƙarfi sannan zai zo ya ce min na daina, ta ya zan daina?
Ki haƙuri. Dama maza mayaudara ne. Haka suke, amma Allah zai saka miki.
Ki daina zagin shi kawai, Allah ya saka min abin da ya min.
Har yanzu kina san shi. Allah fa zai kawo miki wanda ya fi shi.
Eh, amma wanda zan so kamar shi nake ganin kamar da wahala. Kin san yadda nake son shi kuwa. Shikenan.
Ki haƙuri.
Allah ya saka min, amma ban taɓa tunanin zai min haka.